Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin cigaban littafinmu mai suna Mahaukacin Masoyi, kashi na 14. A ƙarshen kashi na 13 dai mun tsaya ne a inda Rumasa'u ta caɓa kwalliya kamar 'yar tsana ta nufi ɗakin mijinta Yusha'u, inda ko kallo ba ta ishe sa ba. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ta yi masa sannu da zuwa, ta gaishe shi, sannan ta ce, "Wanka za ka fara yi ko in kawo maka abinci?" Ya yi kicin-kicin cikin ɗaura fuska ya ce, "Wannan wace irin tambayar rowa ce, Rumasa'u?" Ta ɗan dube shi a sanyaye ta kawar da kai. Ta kasa cewa komai, shi kuma ya ci gaba da mita. "Ina jin haushin tambayar nan da kike yi min kullum. Sai na bar shi ba?" Ta jima kanta a sunkuye sannan ta yi murmushin takaici ta ce, "Allah ya baka haƙuri." Cikin gadara ya ce, "Amin." Jiki a saɓule ta wuce ta kawo masa abinci, sannan ta nemi guri ta zauna. Har ya gaji da hararar abincin sannan ya zauna ya fara ci. Ita kuma ta ci gaba tana tuna ya dawo da yamma ya fito da kuɗi yana ƙirgawa. Ta kawo masa abinci kawai sai ya hauta da masifa. "Wallahi matsi ne, ba na so. An gaya miki babu abin da na zo yi duniya ne sai cin abinci? Ke babu abin arzikin da za ki iya wa mutum sai dai ki yi ta tura masa abinci?" Idonta raurau ta ce, "Ya Yusha'u, na yi maka sannu da zuwa, kai da ka fita tun safe sai in kasa kawo maka abinci? Haba ya Yusha'u." Ya ƙara tarar numfashinta a kufule, "Amma dai lissafi kika tarar ina yi ko? Idan abin kirki ne ai sai ki zauna ki taya ni, ba wai ki ta tura min abinci ba." Ta dube shi da ƙwallarta ta ce, "Ka tuna ranar da ina haɗa kayan wankinka na ciro kuɗi daga aljihunka na ajiye maka? Ka zo kana tuhumata da cewa ba su kenan ba? Har kana min gargaɗin kan na ƙara taɓa maka kuɗi." A nan sai ya yi zuguɗi, kuma da yake uwarsa ba ta rasuwa ita kaɗai, sai ya fuska ya ce, "Ni ba na son ƙullanci." Don haka yanzu da ya mata maganar rowa ke sa ta yi masa tayin abinci ya sa ta tsaya tana ta faman satar kallonsa. Shi dai wanda yake ƙin ka babu abin da za ka yi ka iyakar masa. Zuciyarta ta ƙara rauni da ta kula da yadda yake ta faman muzurai kamar wani wanda yake zaune da mayya. Kawai sai ta ji hawaye ya suɓuce mata, can ma sai shashsheƙar kuka. Ya ɗago ya dube ta cikin muguwar ƙufula, ya ji ransa ya yi mugun ɓaci don abin da ya ƙaddara shi ne ta tuno marigayi Auwal. Ya jima yana mata kallon tuhuma, me kuma ya tuna oho, sai ya sauke kai. Ya ce, "Haka Allah ya ƙaddaro min, Alhaji kuma ya jaza min, ina aurenki zuciyarki na auren wani ko? Mutum ba zan gaji da gaya wa Allah ya bi min hakkina ba." Ta tsayar da kuka ta zuba masa ido kamar numfashinta zai ɗauke saboda takaici. Ta motsa baki da niyyar magana sai kuma ta haɗiye abarta, ta yi ƙasa da kai tana girgizawa. Sai kuma ya sha jinin jikinsa ya ɗan kafa mata ido sannan ya dube ta ya taɓa baki ya ce, "Ki faɗi duk abin da ranki ya raya miki, kar ki ƙullace ni. Faɗa gaskiya ce, idan kina da wanda za ta tankwaɓe ta, ba sai ki kawo ba? In ma rashin kunyar da kika saba za ki yi min, ai ba wai ba sabon abu ba ce a gurina. Ki yi iyakar son ranki, ran da na kawo wadda za ta ba ni kulawa sai ta zame miki darasi." Ta haɗiye dunƙulallen baƙin ciki da ya tokare mata ƙirji. Da murmushin ƙarfin hali ta ce, "Ba na tuna Auwal a hurumin musguna maka, ya Yusha'u, domin ban aure ka ta silar so ko kuma ta dole ba. Na aure ka ne don na yi bautar aure, wato bautar Allah, saboda haka ban taɓa haɗa zaman gidanka da wani ƙyalli ba. Halin da na samu kaina a cikin gidanka da irin riƙon da kake min wani nufi ne daga Ubangiji. Yadda kake nuna min halina da kasawata a cikin riƙon da nake maka, Allah shi ne shaidata. Ina kuma roƙonsa ya nuna maka ƙirƙirar min munin hali kawai kake yi ba don ya cancance ni. Yadda nake da ƙarfin halin tsayar da zuciyata a kanka, kan na tuna baya in juya ba na kasa tuna Auwal, tunda mutum da ba shi da iko da ita. Sai dai ina roƙonka wata alfarma, ko ma dai menene, Auwal ya mutu, babu komai tsakanina da shi sai fatan alkhairi. Ina roƙonka ka janye shi daga cikin al'amuranmu, mu muka yi saura a duniya muke taka irin rawar da muke so a cikinta.
Kuma haƙiƙa ta ishe mu riga da wando. Cikin kuka ta tashi ta bar masa ɗakinsa, inda ta bar shi da shanye baki yana kallon wajen da ta tashi. Ya yi niyyar ya share ta, amma da ya tuno tashin hankalin da suka yi har ta kai ta ga ɓari, sai ya sauya shawara ya gaggauta shiryawa ya same ta a ɗakinta. Hankalinsa ya ɗan kwanta da ya same ta ba a cikin kuka ba kamar yadda ya yi zato. Sai ya same ta a zaune bakin gado tana murza kumfo a gwiwar hannu tana cije leɓe. Akwai alamun hannu ne ya motsa. Yana binta da kallo. Fuskarsa babu yabo babu fallasa. Ya jima yana shan ƙanshi kafin. Na daina sako Auwal a lamuranmu, amma magana ta gaskiya ba zan taɓa lamun cikin muryarta da ke shaƙewa saboda son fashewa da kuka da kuma alamun zafin ciwo. Ya Yusha'u, ka taimake ni ka tashi ka koma ɗakinka. Ciwon hannuna ya kori ciwon da zuciyata ke yi saboda takaici da kake ƙunsa mata. Bai kamata ka biyo ni ka kuma ɗaga min hankali ba. Ba ka ɗokantu da bai yi mamakin yadda take magana a cikin faɗa ba. A sani da ya yi mata, in dai tana ciwon hannu ko ƙafa ya taɓo ta harshenta kan yi kaifi a waɗannan lokutan. Allah bashi idan ta warke sai ta ba shi haƙuri ta ce masa zafin ciwo ne. Sai ya yi shiru ya tsaya yana kallon ta. Ta ci gaba da murƙususu tana ƙugi, nan da nan ta haɗa gumi sharkaf. Dole zuciya shi zuwa ya riƙe ta yana mata sannu yana ta faman shafa mata kumfo a hannun. Sun fi awa ɗaya suna abu ɗaya. Ba ita ba shi kansa sai da ya muguwar jigata saboda riƙon da take masa. Ya tambaye ta, ta sha magungunanta na ya nema. Sai wajen ƙarfe 11 ta samu rintsawa a cinyarsa. Ta bar shi da saƙe-saƙe da ƙare mata kallo. Har ta kai shi tsawon lokacin rabonsu da kusantar juna kamar haka. Lissafin kuma da ya tuna masa kishinta har ya kai ga farkar da ita. Amma Rumasa'u 'yar halak, duk da gajiya da baccin da yake cika mata ido, ba ta ƙi amsa tayinsa ba. Sai dai tir lokacin da ya fara gigicewa sai yake ambato sunayen wasu mata. Sumayya, Sumoli, Ummi. Tuni ta ƙwaci kanta da ambaton la haula wala quwwata illa billahi. Ta ɓarke da kuka lokacin da ta tattaro bargo ta tashi zaune. Ya bi ta da kanki ɗaya kuwa Rumasa'u, lafiya? Ta ci gaba da kuka cikin tsare shi da ido. Sannan ta katse shi cikin shashshekar kuka ta ce, kai yau ba ka da sanin yana da nau'in zina? Wace ce Sumayya, Sumoli da Ummi? Menene? Zuciyar Yusha'u ta yi wani mugun bugu da ya fahimci abin da yake rayawa ya fito fili. Amma da yake ya iya fargar jaji sai ya yi fuffukar borin kunya. Kin ga malama, ba na son sharri, wacce mace ce na sani bayan ke? Kawai ki ce min kin zaci kowa irinki ne da kike siffanta ni da na kabari. Ta toshe baki ta tashi tsaye cikin tsananin tashin hankali tana kallonsa, da sauri ta juya ta shiga banɗaki ta turo ƙofa ta fashe da kuka. 7 na safiya bata cika ba Yusha'u ya silale ya buga mota ya bar gidan, inda ya doshi gidansu kai tsaye. Ya kamata ya tura shakka ya buɗe ƙwanjinsa don yin abin da yake so ba wanda ake so masa ba, wanda ya dace da shi ba wanda ake datar masa ba. Kai gara ma ya tunkari Alhaji kai tsaye ya sanar da shi zai yi aure tun kafin kwaɓarsa ta gauraye, tunda a yanzu dai ta fara ruwa. Alhaji, ina neman amincewarka ka yarje min na ƙara aure. Ina da muradin hakan, sannan na bugu da ƙari auren zai taimake ni ya taimaki Rumasa'u a matsayinta na mai yawan larura da ba ta iya ɗaukan nauyin kanta balle ta ɗauki na wani. Ran Alhaji ya ɓaci matuƙa gaya, sai dai ya haɗiye shi a ciki. Ya yi wa Yusha'u wani irin kallon wulaƙanci ya ce, cikin dalilai uku da ka gabatar min, wanne ne kake jin ya fi gamsar da kai na lallai ka yi aure? Cikin ƙarfin hali Yusha'u ya ce, duk Alhaji, ina son in ƙara auren, ina son. Sannan nan da nan Alhaji ya ci mur ya tare shi, ni ƙarya ce ba na so, kawai dai kana muradin ka yi aure yanzu ne ka samu matar da kake so ba wanda ake so maka ba. Kar ka ƙara sako Rumasa'u a cikin dalilanka. Yusha'u ya ɗauko Alhaji ya tare shi, in ka rantse min zan iya kwaɗa maka mari a banza a wofi Yusha'u. Kana son taimakonta ka kasa nemar mata 'yar aiki?
Hajiya ma ta yi zuciya ta kai muku kulu, 'yar aiki kake neman korarta da mugun hali. Duk halin da kuke ciki ina sane da ku Yusha'u. Zuba maka ido kawai na yi na ga iyakar gudun ruwanka. In gani shin da gaske kashe ta kake shirin yi ka samu sararin auro wata? Yusha'u ya tari numfashin mahaifinsa da doguwar rantsuwa. Na rantse da Allah Alhaji, ba ƙaramin haƙuri nake da munanan halayen Ruma Sa'u ba. Ya soke huci, Alhaji ya sharara masa wani bahagon mari. Ya ƙwanyarsa ya haɗu da baƙin da zuciyarsa ta yi suka sabbaba masa zubar hawaye. Yaushe rabon da ya ɗorar da zafin duka geme-geme da shi a dake shi akan matar da yake zaman larura da ita. Sai ya ji ya ƙara tsanar Ruma Sa'u. Zuciyarsa ta ƙeƙeshe. Ya dubi mahaifin nasa cikin ƙwalla ya ce, Alhaji, ni na san matsalolin da nake shiga a cikin auren Ruma Sa'u. Dan dai ina da damar in auri wata bayanta, to don Allah ka amince mu in auren nan. Alhaji ya haɗe ruɗanin da ya shiga cikin zafin murya ya ce, ka da damar, ka tashi kuma ka bar min gida, sannan ina maka don ka ji ƙanta, ashe kai auren jeka na yi ka kai da ita. Kake zage ƙarfinka da iyawarka kake musguna mata don ta gaji da kanta ta ce ba ta aurenka. Ta jure sai kake son kinkimo aure don ka nuna mana iyakarmu. Auren da kaɗan ya haura shekara ɗaya kake shirin danƙara mata kishiya? To ban lamunta ba, in kuma ka ga na lamunta, to cika aikinka ka yi, ka sako min Ruma Sa'u faƙat. Ka ɓace min da gani, na gaji da ganin mummunar fuskarka. Yusha'u bai samu ƙarfin gwiwar wucewa kasuwa ba saboda zafin zuciya, fushi, ɓacin rai da raɗaɗi da fuskarsa take yi. Ya shiga gidan shiru babu motsin Ruma Sa'u ko na talabijin ɗinta, sai Adama da ke kara kainar aiki a kicin. Ya yi tsaki ƙasa-ƙasa ya wuce ɗakinsa cike da ɗokin Allah ya kawo Ruma Sa'u ta takalo shi ya sauke mata kwandon rashin kirki. Amma fiye da awa 2 babu ita babu motsinta. Ga yunwa na addabarsa saboda ko karyawa bai yi ba. Ga ciwon kai da zafin da marin ya sabbaba masa. Da ƙyar ya lallaɓa da azahar ya je sallah ya dawo. Ya kuma kwanciya yana sanya ido shigowar Ruma Sa'u. Da gangan ya dinga kaki da gyara murya a tsakar gida don ta san da zuwansa, amma har la'asar ba ta shigo ba. Bayan ya dawo sallar la'asar sai ya wuce ɗakinta kai tsaye cike da fushi. Ya same ta tana zaune a gefen sofa tana jinyar hannunta wanda ya yi ciwo jiya. Yau ya kumbura sintim. Da ya kalli fuskarta sai da gabansa ya faɗi saboda yadda ta yi wata muguwar rama. Idonta kuwa ya jeme da kuka. Sai dai yana tuno yadda ya sha mari a kanta wajen Alhaji sai ya ji kamar ma ya yi mata Allah ya ƙara. Ya nemi guri bakin gado ya zauna ya dube ta fuskarsa a ɗaure. Ki tashi ki je ki dafa min abin da zan ci. Wahalallen kallo ta yau ɗaya ya Yusha'u, ina neman alfarmar ka ci abincin Adama. Lallai ina takaicin kasa tashi in girka maka abinci. Ba zan iya ba. Ya Yusha'u, dubi hannuna ya dame ni da matsanancin ciwo kamar na cire shi na jefar. Ya tare ta cikin halin ko in kula, wallahi ba zan ci girkin Adama ba. Dole ki tashi, ko abu mai sauƙi ki dafa min taliya ko ki soya min dankali da ƙwai. Na baki nan da minti 30. Bai ko saurari hanzarinta ba ya fice ya bar ta dole ta miƙe tana kuka. Ta samu ɗankwali ta ɗaura a wuya ta tara hannunta ta nufi kicin. Ta dinga aiki da hannu ɗaya cikin matsananciyar wahala da zubar da hawaye. In ciwo ya ishe ta ta tsaya ta yi murƙususu da ƙugi har sai ya lafa sannan za ta tashi ta ci gaba. Da yake jolof ɗin taliya babu wahala, ba ta ɗauki wani dogon lokaci ba ta gama ta iske shi ɗaki ta kai masa. Ya nuna mata firij, ki ɗauki fura ki dama min. Ta ɗaura hawayen da ya ciko mata ido tana sai dai inda hannun hagu. Kada furar ta samu matsala, hannuna yana ciwo. Ya kawar da kai yana ta yaushe za ki dama min fura da hannun hagu? Yanzu duk girkin nan da hannun hagu kika yi? Damun fura sai ya gagare ki? Da ta ɗan tsira masa ido sai ta ga ya soko maganganu a ƙasa sai ta fahimci shi kansa bai yarda da kansa ba. Bata ce masa komai ba don haka ya kuma samunta cewa ina son in sha furan nan da gaske, ki lallaɓa hannunki ki dama min. Cikin ƙufula akan rashin tausayinsa ta tare shi da cewa ba zan iya ba wallahi. Ya ɗago kai cike da jin haushi da ƙufula ya dube ta amma bata ba shi sararin cewa wani abu ba, ta tashi ta bar masa. Wannan abu da ta yi ya ƙara ƙufular da shi.
Ya fito zai je sallar magariba, ta fito tsakar gida cikin hawaye ta tare shi. Don Allah ya Yusha'u, in ka yi sallar ka dawo ka kai ni asibiti. Ba zan iya ba wallahi. Ya tari numfashinta da irin furucin da ta yi masa ɗazu yana faman hura hanci. Cikin raunin murya ko zai tausaya mata ta ce, don Allah ka taimake ni ya Yusha'u. Ya yi gaba cikin fuffuka ba tare da ya tanka mata ba. Ta ce, to na je ni kaɗai? Ya sake tare ta da faɗin, Allah ya ba da sa'a. To ba ni kuɗin magani, ta faɗa cikin tsananin tausayin kanta. Ya fice abinsa yana cewa ba ni da su. Kawai sai ta durƙushe a wajen ta rushe da kuka. Ta jima tana yi sannan ta koma ɗaki tana kuka tana ambaton Allah. Babu halin ko Hafsat ta kira a waya ta taimake ta saboda alƙawarin da ta yi na ba za ta ƙara sanar da wani halin da take ciki ba ko da za ta mutu. Har 11 na dare tana cikin tashin hankali sannan Yusha'u ya shigo, amma shi da kansa ya san bai kyauta ba. Tare kuma da tsoron ƙila Rumasa'u ta kira wani ta sanar da shi yadda suka yi, ƙila Alhaji ya la'ance shi. Kuma cike da tsoron wannan ɗan rikicin da suka yi kada ya yi sanadin zubewar cikinta kamar yadda ya faru a cikinta na baya. Waɗannan dalilan suka sa bayan ya gama shirin bacci ya doshi ɗakinta ya same ta cikin mawuyacin hali. Girman kai da masifar haushinta da yake ji ya hana shi ya mata kulawar kirki. Ya dai yi mata sannu ya ajiye wayarsa kan durowa ya haye gado ya ja bargo. Rumasa'u na zaune har 12:30 sannan ta samu hannunta ya rage zugi. Zuciyarta kuma ta ɗau nata ciwon na zama da maƙiyi wanda baya tausayin ɗan adam. Duk hawayen da take a yanzu na wannan takaicin ne. Cikin haka ta ji taken shigowar saƙo a wayar Yusha'u, haka kawai ta ji ta cika da ɗokin son ganin saƙon. Banda tana cikin halin ciwo kan mantar da ita tuna duk wani tunane-tunanen duniya, babu yadda za a yi ta kasa lissafta Sumoli, Sumayya da Ummi. Duk lokacin da ciwon ya sake sai tunanin matan nan da alaƙar da ke tsakaninsu da mijinta take yi. Cikin sanda ta janyo wayar tasa ta buɗe saƙon cikin ɗoki da dukan zuciya ta buɗe. Ya Habibi, wani mafarki na yi mai ƙayatarwa, mun yi nutso cikin burikanmu, mun gabatar da mafarkanmu na mallakar juna, Sumolinka. Rumasa'u ta maimaita karanta saƙon nan ya fi sau 20. Ta sake haɗe da kallon ƙeyar Yusha'u da ya juya mata baya yana sharar baccinsa. Yanzu tunaninta ya fi tafiya juya maganganun saƙon tare da misalta daga irin macen da ya kamata su fito. Sumoli sunan ya yi kama da na waɗanda ba Hausawa ba, ƙila kuma ba Musulma ba. To karuwa ce? Tana shakkar in ka dan Yusha'u ba shi da kamannin neman mata, to ta ina aka juya shi? In Sumoli ba karuwa ba ce, mece ce? Ba ta taɓa kawo matar da Yusha'u zai nema da aure za ta zo da irin waɗannan sunan ba, bare a same ta da irin waɗannan a tsakiyar dare haka. Abin ya ɗaure mata kai matuƙa. Ana cikin haka sai ga lambar saƙon ta kwaɗo kira, Allah ya sanya wayar a salon take. Kawai sai ta sori wayar ta yi falo. Ta ɗaga wayar ba tare da ta tanka ba, sai mai kiran ce ta fara magana cikin shauƙi da sautin ƙaramar dariya. Yi haƙuri na tashe ka daga bacci ko? Zuciyata ce ta kasa hutawa da begenka. Ka ga saƙona? Wani mafarki mai daɗi na yi mana tun da na farka na kasa komawa. Zuciyar Rumasa'u ta dinga bugawa fat-fat, hannunta ya dinga kakkarwa riƙe da wayar, amma da yake tana da dauriya sai ta amsa muryarta tar. Ayya, shi kam kin ga har ya fara jan rago. Amma idan ya farka da safe zan sanar da shi. Bata jira cewar Sumoli ba ta kashe zube a kujera cikin haki tamkar wadda ta yi gudun fanfalaki. Abin da ya cunkushe mata numfashi. Ta ma rasa inda za ta kwashi waɗannan ƙalubalen yadda zai zame mata maslaha. Da safe Yusha'u bai samu sararin fita kasuwa ba saboda kansa da ya matsa masa da. Da Adama ta iso, kasancewar da safe ta zauna har la'asar. Yau da ta zo sai Rumasa'u ta sallame ta da cewa sai gobe, yanzu za ta je asibiti, daga can kuma ta wuce gida sai dare za ta dawo. Ta samu Yusha'u da maganar asibiti kamar jiya, sai dai ya furje, ki dawo lafiya, ni ma ba lafiya ce da ni ba, in zan samu mai kai ni asibitin albarka zan sa masa. Ta yi murmushi kawai ta yi masa sallama ta fice, duk da kuwa 150 ne a jakarta, ko cikakken kuɗin adaidaita sahu ba ta da su. Daga Sallari zuwa asibitin Nasarawa, ga shi safiya ce bare ta je banki ta fitar da kuɗi.
Amma dai da yake gidan zafi yake mata, sai ta jefa katin ATM ɗinta a jaka ta fita daga gidan, ta kama hanya a ƙafa zuwa asibiti. Ta samu a daidaita sahu da zai kai ta bakin asibitin a kuɗin. Akwai tazara tsakaninta da asibitin, saboda haka hutunta huɗu a tana na huɗun ne kan kamar daga sama Hafsat ta tsayar da mota kusa da ita tana mata hon. Cikin farin ciki ta goge gumi ta miƙe ta nufi motar Hafsa ta buɗe mata ciki da mamaki tana tambayar ta daga ina zuwa ina. Bayan Ruma Sa'u ta shiga motar ta daure cikin murmushin yaƙe tana cewa daga gida zuwa asibiti. Ke kuma daga ina kika faɗo mana da sassafe haka? Ko ba gidana za ki ba? Hafsat ta juya motar rabin hankalinta na kan Ruma Sa'u ta ce daga gida nake, jiya Mubarak ya ki ji daɗi ba. Da ke na kwana da ke a raina shi yasa na doka miki wannan sammakon. Ruma Sa'u ta yi murmushin jin daɗi ta ce kin kyauta wallahi, kin ceci rai. Ina Sani da ya bari kika fito da safe haka? Hafsat ta amsa mata tana dariya. Shi ma da dai ya kwaso min mita sai kuma ya mayar da ita gori. Wai gara na dinga zuwa ina ganin ki ko na yi zuciya in taya ƙoƙarinsa in karɓi bebi. Ruma Sa'u ta taya ta da dariya ta ce Sani ba dai ba'a da zare-zaren magana ba. Hafsat ta murgina kai ta ce ai fa me kike zaune a kan wancan kwalabatin? Cikin son a basar da maganar Ruma Sa'u ta ce hutawa nake, wai ƙarfe nawa? Hafsat ta ɗan kalle ta da kyau sannan ta mayar da kallonta ga titi ta ce mata tambayar da na so in miki. Da sanyin safiyar nan kika fito a yanayin jikinki kuma har da tafiyar ƙafa? Ina Yaya Yusha'u? Cikin haɗiye ɓacin rai Ruma Sa'u ta ce yana gida, kansa ne yake ciwo. Da sauri Hafsat ta tare yadda har ba zai iya tuƙi ba kuma ba zai iya fitowa ya nemar miki a daidaita sahu ba. Sai Ruma Sa'u ta kasa amsawa. Wannan ya sabbaba shiru a tsakaninsu saboda kowa da irin abin da zuciyarsa ke saƙawa. Mu ɓulla ta Zoo Road ko zan samu fitar da kuɗi a Sahad, in ji Ruma Sa'u cikin rashin nutsuwa don ta san faɗa kawai ta yi don kar kai tsaye ta roƙi Hafsat kuɗi. Amma ta san yanzu ba za ta iya fitar da kuɗi ba. Hafsat ta ɗan harare ta ta ce, da wannan safiyar? Ruma Sa'u ta yi shiru kawai, ita kuma Hafsat ta ɗora cikin zafin rai da ƙufula. Mubarak ya faɗa min hannunki ke ciwo, har ya fara kumbura, mu gani? Ruma Sa'u ta janye hijabi cikin ɗarɗar, ta nuna mata yadda hannun ya kumbura kamar ma yana dab da jan ruwa. Hawaye ya cika idon Hafsat, ta janye ido tana cewa ya san hannunki ya yi haka? Ita ma Ruma Sa'u sai ta goge ƙwalla saboda tuno yadda suka yi jiya akan girkin abinci da damun fura, sannan ta amsa wa Hafsat na faɗa miki kansa ke ciwo. Hafsat ta sauke fushinta akan Ruma Sa'u cikin zafin rai ta ce, wai Ruma Sa'u me yasa kike damuwa da kare azzalumi irin Yaya Yusha'u ne? Kina son wahaltar da mutane game da yadda kike danna hakkinki, ni kuma ban ga ribar da kike samu akan haka ba. Har gara ki bayar da ƙofar da za a ƙwato miki ‘'yanci, idan ba haka ba yana dab da kai ki kabari. Kuka ya suɓucewar Ruma Sa'u cikin shishsheƙa ta ce, ni wallahi da zan mutu ma sai ya fiye mini, ni ban ga zaman duniyar nan ya karɓe ni ba. Sai su duka suka kama kuka, haka suka je asibiti jugun-jugun. Sun ɓatar da kimanin awa 2 a asibitin. Hafsat kuma ta ɓatar da kuɗi masu yawa sannan ta dawo da ita gidanta. Da zummar za ta dawo wani lokacin su tattauna wata magana. Bata samu Yusha'u a gida ba, saboda haka ta ɗan samu kwanciyar hankali, aƙalla ba ita babu ƙyara da tsangwama da kuma sa aikin rashin tausayi. Wajen ƙarfe 5 ta fito da dadduma a baranda ta shimfiɗa don ta sha iska. Ɗakin akwai ɗan zafi kuma tana tsoron kunna fanka ko kaɗan ɗin ce, don kar garin neman ƙiba a samu. Ta ɗaga waya ta kira Hafsat sai ta ce mata tana hanya. Tana sauke wayar ta ji tsayuwar motar Yusha'u sai gabanta ya yi mummunan faɗuwa. Faɗuwar da bata taɓa jin irinta ba. A haka Yusha'u ya faɗo cikin gidan cikin mayen ɓacin rai, saboda haka nan take jikinta ya ɗauki ɓari. Ta samu kanta da tashi zaune tana tura farantin rake da ke gabanta. Ruma Sa'u, wanne karambani ke sanya kike min bincike a waya? Kina gane min sirri, kuma baƙin cikinki na sanya ki wargaza kyakkyawar dangantakar da ke tsakanina da su. Ta haɗiye dukkan fargaba da takaicinta ta dube shi da sanyayyiyar murya ta ce, ban gane na gane maka sirri ba, ya Yusha'u, bayan cewa ni ce sirrin naka kuma bargonka malulluɓar sirrinka. Ya fara kumfar baki, Allah ya kiyaye.
A ina kika zama sirrin nawa? Bayan cewa ba ni ne a cikinta ba, amma don ɓata baki ki ce ke ce. Ta tare shi da ƙarfin halin kyautata muryarta, har ma ta ɗan yi murmushi ta ce, duk yadda ka ɗauke ni mara amfani a rayuwarka, ba zai hana na zama sirrinka ba. Misali, jiya ƙarfe nawa ita Sumolin ta turo maka saƙo? Ƙarfe 1 da ‘yan mintuna ta kira wayar, shaidar ni ce sirrinka tare ta same mu. Ita tana can tana faman juyi da filo, tana mafarki ido biyu. To bari ka ji, ni ba kishi nake da ita ba, don ba aikin banza na zo yi a duniyar nan ba, bare na tsaya ɓata wajen wulaƙanta da wata mara mafaɗi ba. Ya tsare ta da ido, fuskarsa a jagule. Ke, wace ce mara mafaɗin? Yana rufe baki ta amsa masa kai tsaye, ita Sumolin mana. Matar kirki ce za ta kira namijin aure ƙarfe 1n dare, har tana wasu maganganu na rashin tarbiyya? Kawai sai Yusha'u ya wanke ta da wasu zafafan tagwayen mari. A cikin sakanni kaɗan abubuwa biyu suka faru, hancin Rumasa'u ya ɓarke da zubar da jini kuma shigowar Hafsa gidan. Ta samu Yusha'u tsaye yana surfa masifar borin kunya. Don shi kansa ganin jinin ya yi mugun kaɗa shi. Hafsat ta tsaya cak cikin tashin hankali tana kallon Rumasa'u da ta durƙushe ta tara hannayenta jini na zuba cikin kuka tana ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A bayyane yake yanzu ba ta zafin marin take ba, ta jinin da take asara take wanda ta tabbatar ƙila rashinsa ya janyo mata wata matsala. Haba ya Yusha'u, don Allah ina abin duka a jikin Rumasa'u? Hafsat ta faɗa cikin ƙumewar takaici, tana duban Yusha'u cikin tsana. Shi kuma ya tsare ta da naɗe tabarmar kunya da hauka. Fita, fice min daga gida, ‘yan iska, dama ku ne masu zuwa har gidan mutane kuna kashe musu aure. Fita, kan na ƙara ganin ƙafarki a gidan nan. Ta zabga masa harara da ta kuɓuce mata ta ce, amma dai ai ka bari na taimaka mata ko? Ya yi kanta kamar zai rufe ta da duka. An ƙi ki taimake ta ɗin. Tun wuri ma ki fita in ba jiran naki dukan kike yi ba. Ta yi baya ta fice tana ƙunƙuni, Allah ya kiyaye, ai ni mai duka na sai ruwan sama, ita ma Allah ya isa. Hafsat ta tsaya cikin mota ta kira Alhaji cikin kuka take faɗa masa, Alhaji ka taimaka ka shiga lamarin Rumasa'u, Yaya Yusha'u fa zai yanke maka ɗanyen hukunci, ya kashe Rumasa'u ya janyo maka masifa. Alhaji ya tare ta cikin dukan zuciya da tsinkewa. Ke ba na son janye-janyen bala'i, me ya faru? Na zo gidan na tarar ya yi mata tsinannen duka, yanzu haka ina ƙofar gidan don ya hana ni shiga, ita kuma tana cikin gidan, baka ga yadda jini ke fita ta hancinta ba. Cikin firgici Alhaji ya ce subhanallahi. Lallai zai ki jira ni ina nan Ibrahim Taiwo Road, amma ga ni nan zuwa gidan yanzu. Da farko Yusha'u shigewa ɗaki ya yi saboda tsabar ƙifaɗi. Ya san lallai ya ɓallo ruwa amma bai san ta inda zai tare shi ba. Saboda girman kai shi dai ba zai ba ta haƙuri ba. To ai babu ma sararin ba ta haƙuri don ya fahimci Rumasa'u ta ɗauki lamarin da girma yadda take ambaton inna lillahi. Ririta jinin nan kamar za ta mayar da shi jikinta, ya san ta zuzuta abin. Ko da yake dama ita da lamarin jini babu dama.